Wuri to ta biɗe shi kuma ta aza akan wannan kunzugu nata, ko kuma dogon wando wanda ba zai baka dama ba, duk yadda kun ka kai da waje ba zai baka dama ka kai gare ta ba, za ka manta ba ka zuru zuwa gare ta. Sannan duk yadda jinin al'ada ya ɗigo, don shi jinin da kai ne shine najasa, to ba zai zo gare ka ba, zai lalata ma jiki ba, ya ɓanna muku wuri da sauransu. To haka ake son a yi, ba wai wannan kunzugun nata ɗaya babban da shi sai an ƙara wani abu sama. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rinka wannan mubashara, ya rinka rungumar ta yana taɓa ta. Allah madaukin sarki ya samu dace. Wayannan hadisan guda biyu in kun lura dukkanin su kusan suna da alaka, suna tahiya kusan daidai ko tare da junansu. In mun haɗa su su biyu, za ka ga saƙonni guda uku. Ta ɓangaren Yahudu za ka fahimci wani ɗabi'a ta ɓangaren Yahudawa, da ɓangaren Nasara, da ɓangaren mu musulmai. Shi ɓangaren Yahudawa mun ji tun harko yadda abin yake. Su abin da suke dibin mace in tana al'ada cikinsu, to suna kallon ita mace ƙazanta ce, najasa ce ita da kanta. Shi yasa ba ta yi musu abinci, ba su ci tare da ita, ba su kwana ɗaki guda da ita, ba ma magana shimfiɗa ba, ko kuwa ɗaki guda ba su kwana da ita. Don haka su kallon mace suke matsayin ƙazamta, najasa. Shi yasa suke yin wannan ga su mata ɗin, don shi suke nisanta su, su kama harka gaban su kawai. A su ko Nasara abin da suke su kuma su sun ma ɗara wa'yancan dambala. Su ko mace tana al'ada suna jima'i da ita. Kaji su yadda suke. Su daga kaga wanda an ka ce ma mata ce na al'ada bai kwana daki da ita guda, bai ci abinci, to kaga magana jima'i bata mata so ba. To su haka suke kallon mace, suke kazamta na yasa. Yau Nasara Kiristoci to su babu abin da ya dame su, suna yin wannan mu'amala da mace har kwanciyar aure, har kusantan matansu suna yi, suna jinin al'ada, ba abin da ya dame su. To musulmai su kuma musulunci da ya zo sai ya rabe, ce Nasara abin nan Yahudawa su sun wuce wuri, sun faifaye a abin nan. Su ko Nasara Kiristoci su ko sun yi sakacin da ya wuce wuri, har na jima'i da mace kuma tana jinin al'ada. To musulunci da ya zo sai tsaye da musulmai tsakiya, ka a wuce wuri, kar ka kalli matarka kazamta, najasa. Shi jinin da wurin nan ne Allah ya ce wannan shi jinin nan kazamta ne kuma cuta ne, amma banda ita mace. Mu sai mun ka an ka tsaye da mu tsakiya, ba a kallon mace mara tsarki, ba a kallon ta da kazamta, ba a kaza, ba a jima'in da ita yadda Kiristoci ke yi. Sannan ba mu kore su yadda Yahudu ke yi, muna nan ɗaki guda da su a shimfiɗa ɗaya, mu taɓe su su taɓe mu, su dafa mu ci tare da su, amma kuma ba mu jima'i da su. Mun je da abubuwan suke. To sai ku auna ku gani ku mata yadda abubuwan suke tafiya. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Abin nan kamar yadda muka je hadisin nan na gaban mu wanda ya wuce mu na Anas dan Malik da ya ce isna'u kullu shay'in illa nisa, abin nan illa nikah,